Daga duk wani yabo da za a yi masa. Shi amintacce ne, cike ne na Ubangiji, mu'ahhalu, abun magautawa, da irshadil ibadi, ga shiryar da bayi. Shi yutamu zikrul jami'i. To a habibu, shi masoyi ne, munabba'un, abun baiwa labari, bi asrarul qulubi, asirran zukata. Allah yana sun kayan da shi abin da yake cikin zukata. Manzala ya zubo baiwa failan zubowa, ya aiwatar da masu ta hanyoyin nan guda biyu, amfani da ƙarfi da kuma jan hankali da baiwa, sun yi gyara lamarin halitta da haka. Tausasawa ga wasu da tsanantawa ga wasu. A cikin halitta ta Allah akwai waɗanda da kyautata musu ne za a iya jan hankali. A cikin halitta ta Allah kuma akwai wanda duk yadda kake za ka kyautata musu ba za su gyaru ba, sai da ƙarfin su. Sai da ƙarfin su ya. To Manzo sallallahu alaihi wasallama ya yi amfani da duk hanyoyi biyu dan jan halitta zuwa ga Allah. Wasu an ja su da ƙarfin tsiya, wasu kuma an ja su ta fuskanin alheri. Akwai wanda yake cewa na zo wajen manzo a duniya gaba ɗaya ba wanda na fi kamar, amma yana bani, yana bani, yana bani, yana bani, sai da ya dawo duniya gaba ɗaya ba wanda na fi kamar. Kaga wannan an ja shi kenan da ne da baiwa, an ja shi ne da baiwa. To madalla wannan abu kunyata madogara bin daga manzo sallallahu alaihi wasallam ya duk wanda ya zo. Wannan ya isa ya koyar da duk wanda yake so ya koyar, ya san cewa ga fa hanyoyi na jan halitta. Akwai wanda za su yi a ja shi da tausasawa, akwai wanda ba za a ja shi ba sai da tsananta. Shi jagora ne ga baki ɗaya manzannin Allah, shugaba ne ga baki ɗaya manzannin Allah ba da an tun farko wa aure da ƙarshe. A nan duniya shi ne shugaban, a lahira ma shi ne shugaban. Duk wani ambato kyakkyawa, duk wata magana ta kirki, lalle sai an fare ta da ambatan manzon Allah. Aikin sai an cika ta da ambatan manzon Allah wa yubda, sai an fare ta kuma da ambatan manzon Allah. Duk magana wanda yake ba a sa manzo a ciki ba, ta zama ba ta. Yadda wani yake faɗa ne wa iza wa illa zikri fi majlisin fa ulaika al-amwat fil ahya. Ai duk wani taro da zai zama ba a ambaci manzon Allah ba, wanda suke wannan taron gawawwaki, ko da za a ga su da sura suna da rai. Rayuwar tasu ba hakika ba ce. Rayuwa ta hakika ita ce ta ambatan manzon Allah. Allah shi ne haza, shi ne ran wannan. Manzon Allah yana da daraja kan samar da hakika ta ɗaukaka fauka sibakai, tauraron sibakul biyu da sibakul rami da sibakul a'azam. Haka nan tafi da baiwa na da manzo sallallahu alaihi wasallama da take kwaikwaita girgije, aka ce a bari ma girgije ne ke kwaikwaita tafin manzo, saboda girgije yana cewa aka ce ba ma zamanin sa ba, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi koyaushe ai zamanin baiwa ce daga gare shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam koyaushe bayarwa ne, bayarwar da zahiri da baki, domin ya faɗa Allah ke cewa ai duk wanda ya riko ba da wani tafarki na tsira, to ya yi riko da shi ne dan albarkacin hasken manzon Allah da ke rayuwa da shi. Dan akwai haske da yake tahowa daga manzo sallallahu alaihi wasallam yake shiga zuciyar duk wani mu'mini. Duk wanda bai samu wannan hasken ba, to kuma ya rabu da imani, sai ya zamo ya rabu da imani gaba ɗaya. To haka nan ayoyi na shari'a sun tabbata gare shi, ko kimar da aka kyautata ta bil amri, da umarni cewa ayi a bari, ayi a bari. Idan aka lissafa ayoyi takaddama mu'jizozi da suka gabata da rusul ga baki ɗayan manzanni, to ai mu'jizozin da aka bayar ga manzon Allah su suka fi bayyana, su suka fi haske. Ashe ba shi ba ne wanda ya tarar da girmame-girmame da ɗaukaka saboda abin da ya bayyana min ayin kitabi, daga ayoyin Qur'ani, wa ma tala, da abin da ya karanta min ayin kitabi, daga ayoyin Qur'ani. Ayoyin na Qur'ani duk sun zo ne cike da babu labari da ɗaukakar manzon Allah Yabo ana bayyana shi gare shi koyaushe. Duk abin da za ka faɗa na yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to manzon Allah gaba yake ma da wannan yaban nasa. Wa shafa'atu tuhba, ceto ana ɓoye ta gare shi. Wato ceto wanda yake babba, a shafa'atu kubra, wacce yake take anta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dukkan madaukaka cewa suke a farko. Manzon Allah shi ne kaɗai zai ce wa ana laha wa ana laha wa ana laha. كل تذكروا من الماريا فأجابهم من الرسول سواء حتى أتوا هذا النبي الماهية فدنا فهو فيهم تحكيما. Manzala ya tare da duk wani girma ilmara na halitta wanda lalace da ɗaukaka, duk wani girma da za a ce ta yi mahalu abin halitta ya samu wannan girma. Duk wata ɗaukaka da za ta yi a ce mahaluki ya samu, manzala ya samu. Ya zo da ayoyi masu da ƙara tafi duk wata magana. Wanda ya kokonto game da lamarin manzon Allah to ya zama ma abincin ɓata ne. Yanzu akwai kokonto a cikin gaskiya bayan dalilai dubbai ta kaddama ha zikiru wanda Qur'ani ke kan gaba a wayannan dalilan kuwa yuqra'u da ake karanta Qur'ani nan mada dahari matuƙar zamani, Qur'ani da yake yana nan tare da mu da madalla na fara kullu mu'jizatin min an-nabiyyin ista'at wa lam takun. Akwai daraja, akwai ɗaukakawa ga Ubangiji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da matsayi da ɗaukaka da yawa farfishin dukkan wani bawa da aka ce zai samu. Ismatu rabo na Allah na timfil azal sannan ta biyo da manzon Allah ila ya zuwa ga wannan. Matsayinsa aliyatu madaukakiya ce a cikin manzanni, duk a manzanni gaba ɗaya ba wanda yake ya hangi ma matsayin manzo. Haskakawarsa a bayyane take a fili da kuma a hankali. Ba yadda za a yi ɗimuwa ta rinjaye, ba yadda za a yi kokonto ya hau. Da yawa wanda yake maɓallaci ya zamo albarkacin manzon Allah yana na kirki, da yawa wanda yake ba na kirki ba amma albarkacin manzon Allah ya dawo na kirki. Shi yasa kenan wato sai zama mu tawassuli da shi kenan ya zamo duk wani namu ma wanda ya zamo ba na kirki ba, to Allah ya sa ya dawo ya zama ba. Manzon sallallahu alaihi wasallama ya zamo kan gaba wajen gyara. To bakan ba irin da yawa abin da yake ƙarya wallahi ya ba da baya albarkacin manzo wa huwa dalil alhali yana halakakke, yana abin tafiyarwa. Shi manzo ne farihu mai kunyatawa ga asirran munafukai. Ya bayyana shari'a, gaskiya ta fito fili ta bayyana. Ya tare halitta, rayuwa ta zamo mai daɗi mu'akkar abin farin ciki da ita. Manzo Allah ya gina turakan musulunci, shika-shikanta guda biyar suna bayyana: tauhidi, sallah, azumi, zakka, hajji. Sai watan ayyuka na kirki wa shamsuha da ranar ayyuka na kirki a cikin sai haske. Wato kowa sai zama yana samun gwargwadon nasa rabon a ayyuka na kirki. Wani ayyuka na kirki abin da yake samu sai a kwatanta da rana, wani kuma abin da yake samu sai a kwatanta da wata, wani ma sai a kwatanta da taurari, wani ma kuma gashi gashi. Kowa dai gwargwadon nasa rabon kada a yi nasin mashrabu. Yayin da harsashin wannan turaka ya zama abin adorawa ne a kan nagarta, sai aljanu na duniya suka bi manzo masu haka nan mutane na duniya suka bi shi ɗau'an bi. Amma an fifita alfariqul mubaddal, jama'a da aka fara da ita su ne sahabbai, da cewa sun tsere wa kowa. Duk wanda zai zo daga baya bai sai ce ya tadda matsayin sahabbai ba. Sahabbai an ɗaukaka su a kan ba dukkan wanda zai zo daga baya. An faɗa cewa wasabiquna sabiquna wasabiquna sabiquna.
Albarkacin wannan